Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood. Haka zalika wajen masana'antar Kannywood labarin abin ban mamaki, abin ban dariya, sa'ilin kuwa har ma abin ban al'ajabi. Yau dai muna ɗauke da labari ne a dangane da wannan shahararriyar jarumar ta masana'antar Kannywood, wato Momee Gombe. Momee Gombe wacce ta shahara yanzu haka a cikin masana'antar Kannywood ɗin muke ganin kamar cewa babu sama da ita, duba da yanayin masoyan da take da su a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Wannan dai al'amari al'amari ne wanda Momee Gombe ta fito tana yi wa masoyanta na yau da kullum godiya tare da fatan alkhairi a dangane da irin wannan gudunmuwa da suke bata ta rayuwa na al'amuran yau da kullum. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku fara ƙoƙarin danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka jaruma Momee Gombe ta fito ta yi ƙarin bayani dangane da irin yanayin yadda masoyanta suke tiri-tiri da ita, duba da yanayin cewa yanzu haka a masana'antar Kannywood ɗin a jarumai mata babu sama da ita. Momee Gombe ta fara shirin fim ne tun ba ta da wayo, bi ma'ana dai tun ba ta kai haka ba. Momee Gombe ta fara shirin fim ne ta sanadin wani wanda ya kasance ɗan uwansu ne, wanda kuma shi ma kanshi yana ɗaya daga cikin waɗanda suke daraktoci a wannan lokacin, yayin da ita kanta ita kuma Momee Gombe ɗin tana Gombe, wato wajen iyayenta. Yayin da shi ya kasance yana zuwa gidan iyayen nasu ne ana yi wa Momee Gombe abinci ta kai masu, duba da yanayin cewa baƙin gidansu ne idan sun zo shifting ɗin fina-finan nasu. Daga nan ne Momee Gombe ta yi sabo da 'yan fim tun ba ta sha'awar harkar fim har ta fara ji sha'awar harkar fim ta fara shigan mata rai. Sai dai take cewa to bari tunda dai sha'awar fim ɗin nan ta fara shigan mata rai ta fitar da abin da yake ranta, duba da yanayin cewa idan dai har mai so yana son abu a zuciyarsa ya dace ya fitar. Momee Gombe kai tsaye ta je ta nufi wajen wannan bawan Allah yayin da suke shifting, tsaka da shifting take cewa tana son magana da shi. Bayan ta ce tana son magana da shi, ya ce to bari su ɗan ƙarasa wani ɗan sikirin da suke ƙarasawa. Bayan sun ƙarasa wannan al'amari ne Momee Gombe ta samu ta keɓe da shi waje ɗaya take cewa kaji kaji abin da yake a cikin raina. Amma don Allah ina so a yi mun alfarma ni ma a ɗan fara saka ni. Sai yake cewa wannan magana kin zo da babban magana. Duba da yanayin yana tunanin yadda iyayenta za su kalli al'amarin, duba da yanayin a wannan lokaci an yi wa fim wani baƙin fenti, duk wanda yake ɗan fim ana ganin cewa kamar ba shi da tarbiyya, duk da ya san cewa idan har ya je ya samu iyayen Momin ba za su taɓa hana ta ba. Duba da yanayin ita kan shi kan sun yaba da tarbiyyar shi, har ma suke tsokanar shi idan ya je gidan su Momi Gomben, suke cewa idan dai har 'yan fim irin ka suka zama, to babu shakka babu wanda zai hana ka ko da ɗan ne ka yi fim da shi. Wannan abun ya daɗa ba Momee Gombe dama har ta zo ta samu wannan bawan Allah. Ai kuwa dai ya gama tunaninsa yake cewa gaskiya ki yi haƙuri. Ya dai nuna mata kamar abun ba zai yiwu ba, sannan daga baya ya ga cewa lallai babu shakka Momee Gombe ba ta ji daɗin al'amarin ba. Sannan yake cewa to ki kwantar da hankalinki, da kaina zan zo in sami iyayenki har gida, duba da yanayin kina buƙatar wannan lamari. In zo a yi magana don ganin cewa lallai babu shakka an samu kin fara wannan harka ta fim tunda kina son al'amarin, ba mu san inda za a dace ba, ƙila kina da tauraruwa ne mai haske a dangane da wannan abun, tunda dai kika nace za ki yi to babu shakka ba za a hana ki ba. Ya wanke ƙafarsa ƙafa da ƙafa ya je ya sami iyayen Momee Gombe dangane da ganin cewa lallai babu shakka Momin tana son wannan harka, to bari ya je ya same su, kuma bayan ya je ya same su ya je masu da wannan bayani. Da dai kamar ba za su yadda ba, sai suke ganin cewa tunda shi ne to babu shakka sun damƙa mai ita amana a hannunsa. Momee Gombe ta fara shirin fina-finanta ne da kaɗan-kaɗan, duba da yanayin lokacin da suka yi wani fim nasu ya ɗan fara suna, ya ɗan fara ɗaukaka, aka fara sanin shi. Sai kuma ta zo ta fara ɗan hawa waƙoƙi haka da kaɗan-kaɗan, waƙoƙin waɗanda dai ba su yi suna ba haka a cikin masana'antar ta Kannywood. Duba da yanayin shigowar ta masana'antar ta Kannywood da ƙafar dama har ta fara waƙoƙi da su Garzali Miko. Daga nan ne fa Momee Gombe ta yi suna, duba da yanayin iya acting ɗinta tun kafin ma dama ta fara wannan harka, dama ta san yadda ake yi, duba da yanayin an daɗe ana yi a kusa da ita. Momee Gombe ta fara acting ɗinta ne wato da iyawa da kuma ƙwarewa a cikin harkar tata. To duba da yanayin wannan ƙwarewa tata ya saka duk manya-manyan jarumai idan za su yi aiki sukan nemo Momin, duk da cewa ita lokacin ba ta yi wani suna ba. To ne ya ƙara mata ƙarfin gwiwa kuma da dagiya a cikin lamarin nata da kuma addu'a.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaga ta ya kuma ɗaukaka ta, ga kuma iyawa, ga addu'a, ga kuma ƙwazo. Wannan abubuwa suka haɗu waje ɗaya sannan suka ba da ƙwarin gwiwa sosai, suka kuma tare suka haifar da nasara a wannan rayuwa ta Momee Gombe, yayin da yanzu haka muke ganin cewa Momee Gomben ta zama wata babbar jaruma a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Duba da yanayin muna ganin cewa yanzu haka babu wacce ta kasance mai masoya sama da ita a masana'antar ta Kannywood. Sabida Momee Gomben ba wai ta tsaya, dama na gaya muku a baya, ba wai ta tsaya iya shirin fim kaɗai ba ne. Tana ma yin waƙoƙi, wato waƙoƙin dai kamar irin waɗanda za a ɗora ta a matsayin taimamin ɗinsu. Duba da yanayin wannan ma ta iya sosai, ta ƙware ɓangaren hawa waƙoƙin na mutane. To wannan al'amari ya ƙara ba ta gudunmawa ƙwarai da gaske shi ma wajen ganin cewa babu shakka ta ƙara samun ƙarfin gwiwa na masoya. Masoyanta kuma ita lallai waɗanda take tare da su masu ƙara mata ƙarfin gwiwa ne, ba wai su daɗa tauye mata gwiwa ba. Duba da yanayin Momee Gombe ba mata ba ce wacce take shiga hurumin mutane, wacce take shiga hurumin da babu ruwanta. Wannan yake ƙara wa masoyanta soyayya a gare ta. Duba da yanayin kuma tun da ta shigo masana'antar Kannywood ɗin har yanzu ba ta taɓa yin abin faɗa ko ɗaya ba. Ta sha bamban da sauran jarumai mata wacce duk wacce ka bincika tarihinta za ka ga cewa akwai wani abin faɗa da ta taɓa yi. Amma ita Momee Gombe duk da sunan da ta yi ba ta taɓa yin abin faɗa ko ɗaya ba a masana'antar ta Kannywood. To wannan kaɗan kenan daga yanayin abubuwan da Momee Gombe ta kasance a rayuwarta. Duba da yanayin godiyar da ta yi, mu muka ga ya kamata mu ma mu gode mata a dangane da yanayin rayuwarta da kuma yadda ta fara rayuwarta. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu don more garaɓasar wannan tasha ta labaran abin da ba ku san da su ba. Wannan tasha tamu tana tare da ku, mun gode.